Kamar yadda ka sani ne, ko kuma zan ce kamar da kowa ya sani ne, 'ya'yan ƙungiyar da ma wa'ansu wanda ba 'ya'yan ƙungiyar nan ba. Wannan ƙungiya tamu ba wai yabon kai ba. Mu zanna mu shirya addu'o'i na musamman. Wallahi ba iyaka. A tambayi liaison officer na Lagos. Gidan gwamnatin jihar Katsina da ke Lagos a Victoria Island. Mun sha mu kirawo a zanna a yi addu'o'i neman ci gaban wannan jiha da kuma tsaro, rashin tsaro da aka shiga, an ka shiga wani halin kunci na kaka za a yi. Mun sha mai ta addu'a kamar yadda duk ake ko ina, ba mu kaɗai ke ba. Ba da ma ina na maka a ƙungiyancen wannan ƙungiyar dan wani wallahi ban san iyaka wanda muka yi ba. Kuma ba fasa za a yi ba. Don kamar yadda ka sani, in ba zaman lafiya, ci gaba ba zai yi ba. Ko ba haka ba? Abincin da za mu ci ma sai ya gagare mu. Yanzu maganar noma da ake fama da shi. Eh? In ba a noma abinci ba, aka gan shiga bala'i ai. A samu ma a noma. So ka in ba zaman lafiya, ai kaya sun kwance. Ba wani ci gaban da za a iya samu in ba zaman lafiya. So haka maganar security is paramount. Na'am.
Ka yi magana akan unity. Wani kira za ka yi ga gwamnati mai zuwa domin ganin cewa ta haɗa kan al'umman jihar Katsina domin a ci nasara?
To, a haɗin al'umma, kamar yadda na ce maka, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shawarar da zan ba wannan sabon gwamnati shine ta duba ko ina, ta leƙa ko ina, ta zakulo 'ya'yan jihar nan duk inda suke, wa'anda ake ma kyakkyawan zaton cewa za su ba da gudunmuwa a ciyar da jihar nan. Kamar yadda na ce maka, sai da sadaukar da kai. Ba wai ni ne zan samu ba in sa aljihuna. A'a, mutane da yawa sai an canza tunani. Yaya za mu gina jihar nan? Sadaukarwa, sacrifice, iyayenmu da kakanninmu abin da suka yi kenan. Ka gani? Kullum nika ba da irin wannan misalin. Tun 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 tuni iyayenmu da kakanninmu akwai abubuwa da suke na sadaukar da kansu. Misalin da nakan bada, makaranta wannan secondary school ta Daura. Ka gani? Community ce. Iyayenmu da kakanninmu ma'aikata ne na gwamnati. Amma duk wata cikin albashinsu sai an yanki wani abu. Aka tara kuɗin nan da masu arzikanmu, 'yan kasuwanmu a lokacin nan. Aka gina secondary school a lokacin nan. Sau ka hanyoyin da za a bada gudunmuwa yana da yawa. Kullum ka riƙa tunanin kai me kai ma jihar ka, ba wai me ka samu ba. Wannan abu na a samu, a sa aljihu, a samu, a samu, a bashi muhimmanci fiye da kai gudunmuwar da za ka kai. Me kai ma jihar? Wace gudunmuwa ka bada? Eh? Gudunmuwa me ka bada aka gina jihar? Ko kai ba za ka bada gudunmuwa ba, sai kai me za ka samu, me za ka samu, me za ka samu. Ba haka bane ba. Dole sai mun yi sadaukar da kanmu saboda 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba.
Briefly in English, what